الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Alhamis, 22 ga watan Dulkaida, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 25 ga watan August, shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 145 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Sunanar Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi a Samarkandi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin Kitabul Ilmi, littafin da ke bayani dangane da ilimi, matakan ilimi, matsayin da ilimi yake da shi, da darajar da Allah maɗaukin sarki ya ma ilimin, da kuma hanyoyin da ake bi a nemi ilimin kuma ilimin ya samu, da matakan da ake bi domin tsare ilimin. Sannan a lokaci ɗaya wannan babu yana karantar da mu dangane da abin da ya shafi martaban malamai, darajarsu, falalan da Allah yi masu da ƙimarsu. A lokaci ɗaya littafin yana fayyace mana matsayin ɗalibin ilimi da kuma alkhairin da yake tattare da shi ɗalibin ilimin. To mun shiga babi mai mahimmanci da ke magana dangane da abin da ya shafi rubuta ilimi ko rubuta hadisin Annabi, a inda muka karanta hadisin Amru ɗan Qais. Ya ce wata rana da shi da mahaifin shi Qais ɗan Thawr ɗan Mazin Ashami Alhimsi sun yi tafiya musamman domin su je su taya Yazid ɗan Mu'awiya murnan kasantuwan an sa shi a matsayin khalifa, da kuma taya shi ta'aziyya na mutuwan mahaifin shi Mu'awiya ɗan Abi Sufyan. Yace suna isa sai suka je suka tarar da wani mutum a masallaci yana wa'azi, yana bayani dangane da alamomin tashin alkiyama. Daga ciki malamin yake cewa ƙarfi da yaji za ga ana ƙoƙarin ɗaukaka wasu ashararai idan ƙiyama ta yi kusa a kan salihan bayi. An gane wannan da kyau ku? Asharari shi zai zama mai daraja, mai mutunci da faɗa a ji a cikin al'umma. Ya ce wannan yana daga cikin alamun tashin alkiyama, wanda ko dai mu ce lokacin ya gama yi ko kuma lokacin ya fara kunno kai a yanzu, sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Sannan a daidai wannan lokaci za ga dukkanin wani mutumin arziki, mutumin kirki, ƙoƙari ake sai an ci mutuncin shi, sai an wulaƙanta shi, sai an faɗi kalmomi na tozarci a kan shi.
Wanda a yau ma muna iya cewa lokacin ya riga ya gama zuwa ko kuma ya fara kunno kai. Mutanen da suka fi kowane ɗaukaka daga cikin al'umma ba kamar malamai da nassin Alkur'ani. Amma a yau duk in ka ji an kafa dandali na zagi da cin mutunci, ba wani ake ma ba, to malami ne. Da dai sauran abubuwan da ba sai mun faɗa ba, ko kun san su, mu mun san su. To wani yana daga cikin abin da ke bayyana su wani ashe a shararai ne daga cikin shirarul halki. Allah madaukin sarki ya kyauta. Har ila ya ce yana daga cikin ashiratu sa'a, za ka ji surutu yi yawa, ca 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 ca, amma aiki kuwa da abin da Allah da manzan shi suke so, shi kuma sai ga abin ya yi ƙaranci. Ba aiki sai surutu, sai hayaniya. Idan ka ce kai, wai duk surutun nan da kake yi, wai menene ka taɓa kawo a society? Menene shi? Wani canji ka samar ko ci gaba cikin al'ummanka? Babu. In ɗan siyasa ne sai ce Sardauna ya yi. Kai Sardauna ne? Da ire-iren ka bayan tafiyan Sardauna sun kwatanta ko 1% na abin da Sardauna ya yi, da ci gaban ya wuce haka ai. A ce misali Sardauna ya kafa Jami'ar Ahmadu Bello, kai kuma da ka duba surutu za ka yi ta mana kana ƙoƙarin bambaɗanci ga Jami'ar Ahmadu Bello ba, kai kuma sai ka kafa mana kaman Poly ko kaman FCE ko kuma ka zo da jami'an da ta fi ta Sardauna. Haka abin da ya kamata kenan, ba surutu ba aiki ba. Misali, in kai malami ne mai wa'azi, kar ka zo ka ce mana Alhaji Haruna Ɗanja ya gina masallaci, ke ta bayanin falala da darajar masallacin Ɗanja. A'a, faɗi wannan kai addu'a ka wuce, sai ka zo da naka. Ka je inda ake da buƙata sai ka yi masu masallacin Juma'a ko kuma ka yi masu makaranta ko ɗakin karatu ko asibiti ko gidan marayu ko gidan kula da waɗanda suka karɓi musulunci. Wannan ya kamata mu ga kayi a matsayinka na mai arziki. In ba ka da shi malami ne, yi ƙoƙari a matsayinka na malami waɗanda ke tare da kai su yi. An gane? Idan ɗaukan ɗawainiya ne, kada kullum ka riga gaya mana ga abin da cancan gebe kai mai kai za ka faɗi wancan ne da abubuwan da waɗannan manyan attajirai da malaman Allah irin su Abubakar Gumi suka riƙa yi domin zabarar da 'yan baya, ba tsaban surutu kawai na iska ba. Me kai, me ka samar? An gano wannan da kyau ku? Me kai, menene ka samar? Shi yasa su malamai na ƙwarai idan suna magana su da dama za ka tarar da Allah madaukin sarki yana masu gamdakatar cikin kalmomin bakunansu. Ina tuna maganan da su da dama Malam Albani yake gaya mana, ya ce ku zo mu haɗu mu gina. Haka, ku zo mu haɗu mu gina, ya ce tun daga nursery har zuwa jami'a. To tambaya, mun ga abin da shi ya gina. Haka yanzu ƙalubalen ya rage gawa ga mu ɗaliban shi da ya mutu ya bari. Tambaya, shin mun gina? Muna shirin mu gina? Ko ko nashi aka tare ma za a kashe? Jama'a, mun gano wannan? Kamar ubanka ne ya mutu ya baka da kuɗi, in kana son ka zama ɗan arziki sai ka alkinta wannan dukiyar. An gane? Idan misali ya bar ma gadon gidaje a ƙauye ne, to alkinta wannan dukiyar shine ka yi ƙoƙari Ka samar da gidajen zamani a Kaduna, Kano, Fatakwal, Lagos, Abuja. To ka alkinta kenan. Amma an barka da gida a ƙauye, kullum kana gadi, kai ba kai wani abu na ci gaba ba, har yau baka haihu ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? An yi asaran haihuwa, ba abin da ka yi. Ba surutu ne ake nema mutane su yi ba. Me za su yi? Aiki. An gane? Wane naka ga daraja iri kaza na yi, sai mu ce to bayan rasuwan shi ko kuma sanda yake raye, kai da ka gaji abin da yake yi, to me ka samar na ci gaba ɗoriya da abin da ya yi? Mu abin da muke so kenan, don da yake tare da mu, mu waye gari mu da kanmu mu zama masu producing abubuwa iri-iri, ba mu zama abin da aka samu kuma muna consuming ɗin shi muna haɗewa ba. In dan wawa ne, ai kowa zai iya. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan ba wani abu ne na bajinta na gwaninta ba, sai dai abu ne ma na bayyana cewa akwai alama na rashin imani a ciki. An gane wannan? Ya ce surutu zai yawa amma kuma aiki babu. Ya ce kai ku saurara, yana daga cikin alamun tashin alkiyama jama'a za su zo karanta musnatun kadai. Littafi ne na Yahudawa waɗanda suka tsara domin ya rage masa hanya akan halatta haram da kuma haramta halal, domin Attaura ta masu tsauri. Idan suka ce Attaura za su bi, to rayuwan ba za ta yi masu daɗi ba. Mun gano wannan? To wannan malami yana wa'azi sai yake faɗa akan abubuwan da ake rubutawa da yake tsammanin barinsu zai zama kishiyantan Alkur'ani, da kuma tsoron kada ya zama ire-iren waɗannan littattafai sun yi daidai, sun yi kafaɗa da kafaɗa da irin waɗancan littattafai na Yahudawa, da zamani zai yi tsawo wasu su miƙe suna cewa a zubar da Ƙur'ani da hadisi, a koma a kama littattafan malamansu. Wannan abin da wannan malami daga cikin sahabbai ya miƙe yana wa'azi a wannan masallaci, to kusan mun fara gani da jin ya fara matsowa, a inda za ka zo ka ji wasu masu sa rigan malamai suna cewa a zubar da hadisan Annabi, a kama maganganun malamai. Ƙila kun taɓa ji. A bar hadisi, a bar maganan Annabi, a kama me? A kama fiƙihu. Misalin wannan fa, misalin a cewa uwar gida ne ki daina jin maganan mijinki, amma ki riƙa jin maganan almajirin gidanku. Ina ganin rayuwanta na cikin haɗari a kowane lokaci. An fahimta? Rayuwanta na cikin haɗari, domin darajanta zai ta zubewa har sai ya zama da ita da banza ɗaya ne. Ƙarshe kuma za a sake ta, kuma ba abin da almajirin zai iya mata. An gano wannan da kyau ku? To wannan shine a ce ka zubar da maganan Annabi ka kama maganan wa? Malaman da Allah bai aiko ko ɗaya daga cikinsu ba, kuma su ma ba su sa ka kai wannan ba, ka aje maganan tabbas ka kama shiririta, to ya akwai matsala. Kenan fahimtar Annabi a wajenka da ita da banza ɗaya ne, amma fahimtar malamai fa, wannan shine daidai. Anya babu hauka da rashin sanin ya kamata a cikin irin waɗannan maganganu? Allah maɗaukin sarki ya kyauta. To bayan da muka karanta wannan hadisi, to cikin gaɓoɓin hadisin sai ce sun sami shi ma Yazidu a wani gari da ake ce ma Huwarin ne, bi dhammil ha'il muhumala.
Wancan ha'un ɗin mara ɗigo a sama kai mata donma ka ce huwarin. Wa tashdidil wa, za ka iya ma wawun ɗin shadda ka ce huwarin. Wa bi kasirin ra, ra'un ɗin kai mata kasra, wa fatihiha, ko ma za ka iya mata fataha, huwarain ko huwarin. Summa ya sakina ba'da hanun. To sai mala ya ce min ƙura Halab, wannan gari daga cikin garuruwan garin Halab ne na Siriya, ma'arufa, wannan sanannen gari ne. Qalahu Yaqut fi mu'jamihi, Yaqut al-Hamawi a cikin littafin shi mai suna Mu'jamul Buldan ya yi bayani cikakke dangane da wannan gari na Huwarin. Wa zakara al-Hafiz zahabi anna Mu'awiyata wa ibnuhu Yazid mata biha. Cewa wannan gari da Mu'awiya da shi Yazidu dukkaninsu a wannan gari Allah ya masa rasuwa. Mun gano wannan da kyau ku? To wannan mutumi da ya ce fa'iza rajulun fi masjidiha, fa'iza rajulun fi masjidiha, ya ce wa ƙauluhu wa nuhannihi, mun zo ne mu taya shi murna. Mun tsallake wannan. Wa nuhannihi, al'aslu fiha alhamza, asali hamza ne ba ya'un ba. Nuhannihi, nuhanni'ahu ne. Kun gano wannan? Nuhanni'a hamza ce. Illa annaha qad tukhaffifa li ajli ma qablaha, ya ce kawai an sawwaka ta ne saboda abin da ya biyo bayanta, kama waqa'a huna. Wata hani'a, mali ce ta yi murna, khilafun litta'aziyya, wannan shi kuma saɓanin ta'aziyya ne wanda yake ban baki ne shi. Yuqalu hanna'atuhu bil wilaya, kana iya cewa hanna'atuhu, na je na tiya shi murna dangane da abin da ya shafi mukami da aka bashi. Ashe ba yau ne mutum yake samun mukami a ta farin ɗango wajen zuwa taya shi murna ba. To fa'iza rajulun fi masjidiha, ya ce huwa Abdullahi bin Amr bin al'as, kama sayati fi akhir al-qissa. To wannan almasnatu ɗin nan, male ce fassaraha Abdullahi bin Amr, Abdullahi dan Amr da kanshi ya fassara ta bi annaha mastaktaba min kutubi ghairil Qur'an, shine mastuktiba, abin da ake rubutawa ne wanda ba Alqur'ani ba, shine masnatun din. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce almasnatu ismul lil kitabi alladhi wada'ahu ahbaru bani Isra'il, suna wani littafi ne wanda malaman Banu Isra'ila suka rubuta ba'da Musa alaihi salam, a bayan Annabi Musa. Wada'uhu fi ma bainahum, sun rubuta littafin ne suna karantawa da aiki da littafin a tsakankaninsu, mimma aradu min ghairi kitabillah, cikin duk abin da suka nufa wanda ba littafin Allah ba, to sai su duba wannan littafi da shi za su yi aiki, domin mai yiwa littafin Allah ya yi karo da abin da su suke so, to ko ba za su ɗauki littafin Allah su yi aiki da shi ba, saboda zai saba ma abin da su suke son. Sai suka shirya littafi nasu na musamman na barin tsarin Allah da kuma bin tsarin nasu. Malai ce faka anna Abdullahi buna Amr karihal kitab li ajali ma waqa'a min bani Isra'ila min ittikhadhihim kitaban ghayra kitaballah. Malai ya ce mai yiwa Abdullahi dan Amr ya kyamaci wannan rubuta ilimi ne sakamakon abin da Banu Isra'ila suka ɗauka na littafi ghairu kitabillahi, wanda ba littafin Allah ba, Shi ma sai ya kyamaci wannan, kada al'umman musulmi su fada haɗarin da su Banu Isra'ila suka fada. قال أبو عبيد القاسم بن سلام الإمام المجتهد رحمه الله ورضي عنه. Babban malami Abu Ubaid Alkasim ɗan Sallam, wani babban malami ne mujtahidi, Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi yadda da shi, ya ce: sa'altu rajulan min ahalil ilmi bil kutubil awwal kada arafaha wa qara'aha an al-mathnat, faqala innal ahbar war ruhban min bani Isra'ila min ba'di Musa wada'u kitaban fima bainahum ala ma aradu min ghairi kitabillahi tabaraka wa ta'ala, fasammauhu muthnatun. Shi wannan Alƙasim ya ce: sa'altu rajulan min ahalil ilmi. Kaga Abu Ubaid malami ne mujtahidi, yake cewa na je na tambayi wani masani daga cikin malamai. An gano wannan? In ga mutum na cewa yana da ilimi ko jaki ne fa. Na gaya muku, idan ba matsala ne taso ba, kullum malami tawalu'u yake yi. In ga malami ya ce kai ni fa malami ne, to rashin kunya ya ga za a yi. Amma ana zaune kalau, kaji mutum ya ce ni fa na iya kaza, bai iya ba, ƙarya yake. Duk wanda ya iya baya magana, shiru yake a ji kawai. An gano wannan? Yanzu ka taba jin Abubakar Gumi ya ce na iya rubuta tafsiri? Ba rubuta kawai ga yayi ba. Ka taba jin Malam Jafar ya ce kai ni na iya tafsiri? Ba yi aka ji yayi ba. In gaji ya ce kai mun iya kaza, wasu marasa kunya ne suka yunƙuro za su yi rashin kunya, to sai a taka musu birki. An gano wannan da kyau ku? Amma manyan malamai irin su Alkasim ɗan Sallam, mujtahidi, wanda zamani ɗaya suke da Ahmadu ɗan Hambali fa, don lokacin da aka kama Ahmadu ɗan Hambali aka sa shi a gidan yari, yana daga cikin waɗanda suka fito suka nuna mu gwamnati ba su yadda ba. Daga cikin abin da aka samu yana faɗi, yana cewa: sayyiduna yudrab, wallahi la sabar ala dhalik. Ana dukan shugabanmu, limamin sunna, to wallahi haƙuri ya ƙare akan wannan, ba zai ƙara yiwa mu bari a bugi limamu Ahmad ba. Da sarki ya ga za a doka mai babbar tawaye, nan da nan ya sa aka saki Imamu Ahalus Sunna wal Jama'a. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. To ya ce na tambayi wani malami daga cikin masana bil kutubil awwal kada arafaha wa qara'aha anil muthannat. Ya ce cikin littattafan farko da aka rubuta kuma ake karanta su, shin menene su tsakaninsu da almuthanna ɗin can? Faƙala, sai ku je kwashe tabarmin da ke wajen can. Faƙala, sai ke cewa innal ahbar war ruhban min bani Isra'il. Ya ce waɗannan malamai na Banu Isra'ila min ba'adi Musa, bayan gushewan Annabi Musa, wada'u kitaban fima bainahum, littattafai suka riƙa rubutawa alama aradu min gairi kitabillah, ga abin da suka so su rubuta wanda ba littafin Allah ba. Fasammauhu musnatu, sai suka kira shi da musnatun. Ka annahum ya'ani annahum ahallu fi ma sha'u, abin da yake nufi duk abin da suka so shi suke halatta ma kansu. Wa harramu fi ma sha'u, abin da kuma su ga dama sai su haramta shi, ala khilafi kitabillahi tabaraka wa ta'ala. Qala Abu Ubaid, Abu Ubaid ya ce fa bi haza Arafa ta'awil hadisi Abdullahi ibn Amr. To da wannan ne aka gano asalin menene ma abin da Abdullahi dan Amr yake son ya faɗi. Inna ma kari al-akhadha an ahlil kitab.
Abin da yake tsoro shine kar a samu lokaci nisa jama'a su koma madadin kwaikwayo daga wa? Daga Alkur'ani, su koma su ɗauki ɗabi'a irin na ahal kitab. Da aka gano abin da yake nufi, cewa kada wannan rubutun ya kai mutane su bar littafin Allah su koma suna bin abin da ba littafin Allah ba. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa kada kanat indahu kutubun waqa'at ilayhi yawmal Yarmouk, fa adhannuhu qala hadha li ma'rifatihi bima fiha wa lam yurid an-nahy an hadith Rasulullah wa sunnatihi. Yace domin a lokacin da aka yi yaƙin Yarmouk akwai littattafan da aka samu a hannun waɗannan kafirai, da yake ya san abin da ke cikinsu ne, sai ya tsaya ya faɗa domin kada mutane su ɗauka su riga karantawa. Ba mai ne?